Gwamnan jihar Gombe ya ce dubban mutane ne za su samu ayyuka a sabuwar tashar da ya ƙaddamar a ranar Talata. Ya faɗi haka ne lokacin ƙaddamar da sabuwar tashar ta Ibrahim Hassan Dankwambo Mega Park, wacce aka sanya mata sunan tsohon gwamnan jihar. Inuwa ya ce tashar ta ƙunshi ɓangarori da dama, ciki har da ɓangaren manyan motocin tirela, waɗanda ya ce zai sauƙaƙa kasadar ta'adin da suke jawowa a cikin gari, musamman idan haɗari ya auku.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko da basira da hikima da juriya muka ci gaba da wannan gwagwarmaya. Kun sani, a zuwa mu da na zama gwamna 2019, na gaji wasu ayyuka da ma'aikatu da ma'aikata daga gwamnatin da ta gabata, waɗanda dole sannan na yi kwaskwarima. Kashi 43 ne bisa ɗari na aikin da aka yi. Kuma ga maƙudan kuɗi, kusan an fara a biliyan kusan 3, aka ƙara ya kai kusan biliyan 3.5, aka ƙara shi ya kai biliyan 4 da wani abu. Ni da na zo na gani, na ga duk wannan ɗin bai isa ba, na duba cewa a ƙara, amma kuma a yi abin da ya kamata. Don me? A wancan ni da aka yi, hatta hanyoyin da suka haɗa gunnan ba sa cikin lissafi. A wancan ni da aka yi, babu maganar tirela inda za ta taru ta yi fakin. In ba mu ɗauke tireloli ba kuma, kusan kamar ba mu yi aiki ba ne. Domin suna zama matsala a cikin gari don kun fi kowa sani. Saboda haka square mita, ma'ana murabba'in mita 45,000 na kwantare muka yi a can, gashi can za mu je can ku gani.
A jawabinsa, mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku ya jinjina wa gwamnan game da wannan aiki da ya ce abin ci gaba ne.
Jihar mu jiha ce wanda Allah azurta mu shugabanni da ci gaba da kuma mutane kuma masu biyayya wa shugabanni. So ina miƙa godiya ta da dukkan kuma mutanen Gombe ga shi mai girma gwamna da wanda kuma suka gabata, wanda suka riƙe wannan mukami. Godiya mara adadi, godiya wanda bai zai misaltu ba da ci gaba da aka kawo wa jiharmu a cikin kankanin lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.
A jawabinsa, ministan sufuri Sa'idu Ahmad Alkali ya ce wannan aikin gagarumi ne, har ma ya ce gwamnatin tarayya a nata ɓangaren na ci gaba da ƙoƙari wajen bunƙasa harkokin sufuri a jihar Gombe. Taron ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da tsohon gwamnan jihar Kebbi kuma shugaban kwamitin sufuri na Majalisar Dattawa Adamu Aliero, wanda ya yabi salon ci gaba da aiki da gwamnonin Gombe ke yi tun zamanin marigayi Abubakar Habu Hashidu, abin da ya ce ya taimaka wajen ci gaban jihar cikin sauri. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.